Kina ina? To, Bari in gama.
Je ka. Eh.
Kin da zo ki wuce. Ya san alkiran.
Da Allah ka ji da Allah.
Ya karka damu, karka damu.
Je ka da Allah. Ina nan ba ka gama zan yi. Ka ji ko? Yawwa. Ai mun ƙara mai daidai tun daga nan. Ka da Allah, daɗewar me kake yi ne da Allah? Haba da Allah.
Annabi!
Sakare ya kai.
Da ko fato!
Ka ji jaki, ka ji mahaukaci wawa. Ina kofato a nan, ina ba wajen doki da jaki ba. Mahaukaci.
Annabi!
Sakarai.
Aljana ce, aljana ce!
Aljana kuma kamar ya, ka ji mahaukaci. Aljani yana kan kuka. Aljani yana kan kuka.
Aljana ce.
Me haka? Me haka?
Eh? Tana jiranka. Tana jiranka. Tana jiranka. Tana jiranka.
Allah ga barkan banza sha sha kai. Salamu
Na ce ba ni.
Kai kenan wani lokacin kamar mahaukaci haka kake.
A
An sai da abun nan yanzu tsaya harka nan da muke yi an yaga wa malamai a ciki a dinga ɗan yi mana addu'a saboda Allah ya raba mu da sharrin bakin mutane.
Ni ba ni addu'a ba, in na kai gida ma iyayena za su Allah ba ni, ba ni, Alƙur'an ba ni, ba ni.
Haka dai?
Eh. Ba ni.
Ni za ka mara?
Na ƙara maka, ba ni. Ba ni.
Sakare Banka kenan nace.
Kai. Kai.
Ka ji ko?
Kai.
Banka nace.
Kai ma ubanka.
Ni za ka baka?
Ubana ka zaga?
Ni za ka
Ubana ka zaga? Ubanka tsohon ɗan cacan nan. Na ce ubanka tsohon ɗan cacan nan.
Eh, naji ni gara nawa ma ni
Har babanka ina da labari, har babanka isa ka a caca.
Ni gara ma nawa ni ni caca yake.
Daga ba aka fanso ta. Eh.
Kai ko naka gashi nan da yake makaɗi ne.
Eh.
Akwai canza gari duk yawace yawacen nasa ma a ƙarshe dai a inda ya ƙare ma a sinima ya mutu, a gidan kallon mutu. Eh, gara na ni kuma a wannan kaɗe kaɗan da yake yi yana canza gari ba abu wanda ya tsina na banda mashin da ya saya ake masa a caɓa. Za ka zo kai mutane wani zancen banza zancen wofi.
To amma dai babanka da ya saka a caca fa sai daga ba aka karɓo.
Ga haka.
Ina ga ma. Na ce kai
Ni za ka ga haka.
Kai, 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 ku bari mana, ku bari don Allah, ku bari.
Kai.
Yafi don Allah, ku bari.
Kai, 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 kai,
Yafi da Allah,
Rabu da shi baba.
Abun ma san kai Abun ma san kai Kai, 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 kai.
yafi da Allah. Sake yafi. Yafi kar kai kisan kai. Yafi da Allah ka sake shi.
Na baje tsoho jama'a, kuma wallahi na baza banza. Na baza tsoho, na baza banza, na baza tsoho.
Uwarka ɗan iska hege.
Yafi ka ja mun ya karya mun agudi. Makarma mata ya dake makarma mata. Yafi ɗauke ni kai na asibiti.
Wai.
Yafi ka ja mun masifa. Yafi ka ja mun masifa. Kai faɗa da Basamude ka taro ba samude.
Kai ma ni daga ma. In muna irin wannan ka daina shiga.
Kahi 10 ne da shi.
Riruwai, ka ji jikinka kwa?
Ta ya kuɗi.
Riruwai.
Ta ya kuɗi. Da gona hankali. Da tabo da ciki bani. Ya kuɗi wallahi ya karya mun agudi na. Ya karya mun kugu. Shafi'i.
Dai ashe wannan kashin da ya ba daga nan ba akwai ɗan nauyi.
Gani da gani ya karya mun agudi na.
Mu je to. Ko sun kuce ka ne.
Ya karya mun agudi na.
Hau mu je, hau mu je.
Da gani Shafi'i yawa.
Amma wannan abu bai daɗi ba.
Karya mun agudi. Ya karya agudi na. Ya karya agudi na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar dai da kuka sani ni ba bako ba ne a wannan tashar tawa. Ni ne naku Hannafu Rabilu Musa Dan Ibro, wanda kuka sani a cikin wannan tasha mai suna Hannafu Dan Ibro TV. To yau dai ga ni ga mutane na, ga Shagirgirbau a hannun dama na, hagu kuma ga Sakarai.
Kuma na Ibro ba.
Eh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni celebrity Kantin Kwari wanda ake nufi da Shagirgirbau Sele nake miƙo gaisuwa ga masoya. A muna tallata muku wannan sabuwar tasha tamu ta a Hannafi Dan Ibro Television.
Wanda muna nan muna ta ayyuka, muna nishaɗantar da ku domin jin daɗin masoya amma abota kallon channel channel.
Ƙwarai ma kuwa.
To ku zo ku kalli wannan, ku danna ƙararrawa, ku yi subscribe, ku kamo Ɗan Ibro Hannafi TV.
Hannafi Ɗan Ibro TV ba?
Hannafi Ɗan Ibro Talabijin. Za ku gan mu a iso lafiya. I love you.
To jama'a, sunana Sakaran Ibro. Sai ku bibi wannan channel tamu mai nishaɗantarwa mai suna Annafi TV.
Hannafi Ɗan Ibro TV ba?
Annafi Ɗan Ibro TV. Jama'a, a sha kallo a nishaɗanci lafiya.
Na gode.
Yawwa.
Kuma fa za ku ga yadda ake gumurzu da ni da mutanen nan a cikin wannan tasha.
Ai muna nan muna ta faman aiki ba dare ba rana.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum. I love you.
Yawwa.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah, kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai ya iska ne, sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan, ban baka 150 a ciki ba?
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah, matsiyaciya kawai.
Wanda matsala, in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me ya zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan ustazi da muke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce, kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan, wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara 60.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa
Gidan hada-hada.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karanmu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan Hada-Hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.
Gidan hada-hada kowa